Samun haske hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na PNB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko tare kuma da masana al'amuran yau da kullum domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.
Jama'a, salamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani shiri na musamman na Siyasar Najeriya a Yau da ke zuwa mu kai tsaye daga wannan gidan talabijin na PNB da ke zuwa daga nan babban birnin tarayyar Abuja zuwa duk inda kuke a faɗin duniyar nan. Wannan shiri na Siyasar Najeriya a Yau shiri ne da ke dubawa ya hango abubuwan da suke wakana a cikin gidan ƙasarmu Najeriya da kuma a ƙasashen duniya ma, ko kuma abubuwan da suka shafi duniya ma suna iya shafan Najeriya kai tsaye ko kuma a kaikaice. Babu shakka muna gabatar da wannan shiri daga nan babban birnin tarayya Abuja, kuma daga wannan gidan talabijin na PNB da ke gabatar da wannan shiri a daidai wannan lokaci. To, kamar da kuka sani ne, wannan yaƙi da za a iya cewa Amurka da ƙawarta Isra'ila sun tono tsulen dodo domin wannan hari da suka kai ma Iran, shi ya sanya ake ta asarar rayuka da dukiyoyin al'umma da ƙaddarori a dukkanin ɓangarorin da abin ya shafa. Babu shakka ƙasashen Amurka da Isra'ila suna kai hari a ƙasar Iran, ita kuma Iran tana mayar da martani a wasu wurare masu dama a wannan ƙasa ta wannan, wato musamman ma a ƙasar Isra'ila da kuma ƙasashe makwabta. Babu shakka, kamar yadda muka saba, wannan shiri mun saba gabatar da shi da wasu wanda za mu haɗu da su. Kamar yadda muke gani yanzu, akalla akwai mutum ɗaya da ya riga ya samu nasarar haɗawa da mu, shine Comrade Umar Bitako. Kana tare da mu?
Ina tare da ku 100%.
To,
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
To, kana da sane da cewa wannan yaƙi da ake fafatawa a tsakanin ƙasar Amurka da ƙawarta Isra'ila da kuma ƙasar Iran a ɗaya ɓangaren ya jawo hasarar rayuka da dukiyoyi masu yawan gaske zuwa yanzu? Kusan an shiga kwana na 9 kenan da soma wannan yaƙi, kuma babu wanda za a ce ya ci riba, domin shi yaƙi ko mutum ɗaya kashe maka an maka ɓarna, kuma ko da gini ɗaya aka rusa maka an maka ɓarna. Bare ma yanzu waɗannan, Allah kaɗai ya san yawan rayukan da wannan yaƙi yake laƙumewa, ganin cewa duka ƙasashen biyu kowa yana ƙoƙarin ya bayyana cewa ya bayyana ma duniya kamar shi ke samun galaba, amma dai kowa ya san wanda yake samun galaba ɗin, duk da farfaganda na wasu daga cikin ƙasashen da suke yi suna nuna kamar cewa babu ba su sha ba sa fuskantar wasu matsala a wannan yaƙi. Amma ko ba komai dai mun ga alamun cewa lallai akwai masu shan wuya a cikinsu. To kuma da mu abin da ya shafe mu a nan Najeriya da kuma sauran ƙasashe masu tasowa, yadda wannan yaƙi ya shafi farashin man fetur, wanda yake da tashin farashin man fetur ɗin nan, a comrade, ka san mutanenka talakawa ne wanda kake mu'amala da su, kuma su ne suke ɗanɗana kuɗarsu a wannan hali da ake ciki. Da jin an yi wannan ƙarin farashi, kamar kamfanin Dangote ya yi ƙari kusan kashi 3 cikin sati guda, kuma sannan baya ga sauran kamfanoni da suke shigowa da man nan da ƙasashen ƙetare, suna shigo mana da su a nan don su sayarwa, su ma sun ƙara farashin. Sai ka rasa wanne ne ba wanne ne ba. Talaka dai shine ya shiga wani hali na oniyasu, talaka shine ya shiga tsaka mai wuya, talaka shine ma ake tunanin cewa saboda farashin yana ƙara hauhawa, kila nan gaba ƙiris ma farashin man fetur a kan lita guda sai ya zarce a ₦2,000. Kuma wannan farashi da ya na man fetur sai ya shafi duka harkokin sadarwa da harkokin transport da harkokin kayayyakin masarufi a kasuwanni, duk sun yi tashin goron zambi. Me za ka ce dangane da wannan al'amari da ya faru, wanda kuma ya shafi ƙasar mu kai tsaye, ganin cewa wasu ƙasashe ne ko giwaye biyu su suke faɗan nan, amma dama an ce idan giwaye biyu suna faɗa, a ciyayi da sauran ƙananan dabbobi su ne za su sha wahala?
To da farko zan fara cewa a Malam Abdullahi, a matsayinka na musulmi, sanin kanka ne Allah shi da ya halicce mu, ya halicci sama, ya halicci kasai, yana tsine ma duk wanda ya tada fitina. Dalilin da ya sa yake tsinewa duk wanda yake tada fitina, saboda fitina in ta taso, in aka kunno ta, ba ta tsayawa kan wanda ya kunna ta, sai ta shafi wasu bayin Allah wanda ba su sani ba, ba su ci ba, ba su sha ba, ba su gani ba. Kana ji na?
Eh, ina jin ka.
To, saboda haka ita fitina ba ta da amfani.
Haka, ƙwarai kuwa.
Kaga dai yanzu wannan yaƙin nan ana yi ne tsakanin Isra'il da Iran da Amerika, uwar gidanta Amerika, amma gashi nan muna kololuwa sama da kilomita 3,000 ratanmu da wa'annan ƙasashe, gashi nan ta shafe mu. Menene ta shafe mu? Ita duniyan gabaki ɗaya kacakaf. Wannan na ɗore ne akan wannan, wannan ya dafa wannan, wannan ya dafa wannan. Mai yau a duniya gabaki ɗaya, man fetur da kuma man hada-hada kamar irin su gas da man fetur da kuma sauran wasu mayukan gabaki ɗaya, wannan yana taimakan wannan, wannan yana taimakan wannan. In kana gadara wannan maƙiyinka ne, to amma kuma kana amfana da arzikin kasansa. To yau in ka taɓa shi, to ka taɓa kai ma zai shafe ka. Hatta ita America ɗin yau da kuma Isra'ilin yau, su ma sun faɗa a cikin wannan rigimar nan da ta shafe su. Wasu ƙasashe kamar irin su Najeriya da wasu ƙasashen duniya da wanda ba su sani ba, ba su gani ba, su ma ta faɗa. Yanzu mu ma mun faɗa a cikin wannan masifa.
To ka ce har su ƙasashen ka ce wai har su ƙasashen Amurka da Isra'ila su ma wannan abin ya shafe su. Ta yaya ya shafe su bayan su ne suka fara ma kawo?
Yanzu in ka duba rahotanai, barnan da Iran ta musu a kasan Tel Aviv da kasan wasu Haifa da wasu ƙasashen abun nan biranen Isra'il, kawai don kawai abun nan gidajen talabishin da gidajen yaɗa labaransu suna ɓoyewa ne. An musu ɓarna na fitan hankali. Sannan hatta ita America ɗin, in ka duba arzikinta da abun nan ɗinta da aka riƙa attacking Iraki, ta riƙa attacking a ƙasashen wannan Larabawa ta Gulf ɗin, wannan barna ne, asara ne wanda ta jawo abin da Iran ta jawo mata, wanda kuma dole ne ta shafe su. Ka gani, wanda su ma yanzu da za ka buga cikin su za su ce da na sani. Ai yanzu mun fita muna ganin Donald Trump shi ma yana neman yadda zai ce a daina wannan yaki. Iran kuma ta ce ba za su fasa ba, saboda sun saba yaudarar.
Kana cewa ita su ƙasashen Amurka da Isra'ila suna ma ba sa ma ƙasar Iran wani barna ne, Iran ne take musu barna kawai, ko ya kake so ka ce?
Ya musu barna, amma ai abin da ake faɗa nan, barnan da a ita Iran, ƙasar Iran, daular Iran da ta yi wa America ɗin da Isra'il ɗin da wasu ƙasan, ai ya fi barnan da aka mata. Don ita daula ɗaya ce, wannan kuma dauloli kusan 15 in ka bibiya, wanda barnan da abin nan hare-haren da ƙasashen da abin nan Iran ta kai, to ina amfani ta?
To mu
Yanzu mu ɗauki misali Bahrain da Qatar da Oman da Kuwait da Saudiya da Jordan, me suka wa Iran? Aka ga ba abin da suka wa Iran. Amma yau wannan bala'in da masifan ta shafe su, saboda American tana da sassanin abin da yaƙin ta a wannan wurare, a wannan ƙasashe. Ka gani an kai musu hare-hare, kuma an ɓarnata musu abin da dukiyoyinsu, an tada zanne tsaye a ƙasar. Ina amfaninsa?
To, kuma bari mu dawo gida Najeriya, inda mu abin ya fi shafa kamar yadda kai bayani tun da farko. Kana ganin to ina makomar farashi ne, ganin cewa a cikin sati ɗaya ma farashin ya ɗaga, ya ƙara tashi, ya yi tashin gwauron zabi? Ya kake ganin wannan, wani tasiri zai yi ga tattalin arzikin ƙasar mu Najeriya?
Ai tasiri jiki magayi ne kawai. Ubangijin Allah ya sa kawai wannan yaƙin ta tsaya a haka nan, kar ta juma, kar ta ɗauki lokaci. Amma ko in ta ɗauki lokaci, a ce wata ɗaya, wata 2, wallahi malam, abin ba zai yi kyau ba, abin ba zai kyau ba. Za mu koma ne ga baki ɗaya. Yanzu a Najeriya za ka ga wasu suna bibiya, suna ɗaukar kamar yaƙin addini ne. In ka bibiyi yanan gizo, za ka ga wasu suna nan suna goyon Amerika, suna goyon bayan Israel. Sai tukunnan ta shafe mu, mutum ya kasa fita, ya bar gidansa, ko ya kasa samun gas, a nan ne zai san cewa wannan yaƙin nan ba ta da amfani, ba ta da tasiri, ba ta da amfani ko kusa.
Jama'a, muna fata za ku ci gaba da kallon gidan talabijin na PNB da muke gabatar da wannan na shiri na siyasar Najeriya a yau, kuma shiri ne da muke gabatarwa akan yadda yaƙin nan da ake yi a tsakanin ƙasashen Isra'ila da ƙawarta Amurka da kuma a ƙasar Iran a ɗaya ɓangaren suke shafan tattalin arzikin ƙasashen duniya, musamman ma dai Najeriya, inda daga lokacin da aka soma yaƙin nan ya zuwa yanzu an yi ƙarin farashin man fetur ba ɗaya ba, ba biyu ba, musamman ma a wasu sassa na ƙasar nan. Kuma har ma talaka, wato wanda baya da kumban susa, ya fara ji a jikinsa, ganin cewa kayayyakin masarufi suna tashin goron zabi, musamman ma dai kayan abinci. Wannan yasa ya muka gabatar da wannan shiri a cikin wannan shiri na siyasar Najeriya a yau, kamar yadda muka gabatar da shirin. Kuma babu shakka muna tare da Comrade Umar Bitako a cikin wannan shiri wanda yake mana bayani. Comrade Bitako, yanzu muna ganin ka. Muna ganin ka. Yawwa, muna iya ci gaba?
To me kake cewa?
Nake cewa wannan dai batun maran tattalin arziki ne da zai shafi ƙasashe irin ƙasar haihuwarmu Najeriya da kuma wasu ƙasashe masu tasowa, musamman ma ƙasashen Afirka. Wannan yaƙi gashi ya shafe su, basu ci ba, basu gani ba, su ba gashi su ba da kura da shan bugu ne gari da ƙwace kuɗi. Su ba da wahalar wannan yaƙi ba, amma gashi abin ya shafe mu gaba ɗaya. Amma kuma ta wani ɓangaren in ka duba, za mu ga Najeriya za ta samu kuɗi saboda farashin mai ya ƙaru daga dala 60 a kan kowane ganga guda zuwa dala 100. Ba ganin cewa wani ci gaba ne da Najeriya ta samu a wani ɓarayin?
To ina ci gaban, Malam Abdullahi, ina ci gaba? Yau a ce ma za ka samu ₦10,000 misali, sannan kuma ka je can wata hajanka ₦10,000 ɗin sai ka nemi ƙarin ₦10,000 ka biya wata hajanka. Ai ba ƙari. Kaga amfanin, kaga wannan ma tukuna mu gode wa kamfanin, mu gode wa Allah, mu gode wa kamfanin Dangote da Allah ya sa Dangote ya yi refinery a Najeriya. Wallahi da babu refinery na Dangote na a Najeriya, da yau ɗin nan zance da nake da ni da kai, da farashin mai da ya kai 3,000 yau. Kaga siyasan mugunta da da ake ta yi a Najeriya don a hana refinery na Dangote tasiri, gashi Allah ya taimaka kamfanin ta kafu. Yau ɗin nan gashi nan ita ne take kwatan mu a wannan yaƙi. Inda babu ita, da yau ana maganar litan mai 3,000 ne. To yadda sai kaka wannan ma inda muka yi sa'a kenan. To maganar da kake cewa ai farashi yau farashin mai ya haura, in ma farashin mai ya haura zuwa dala 1,000 a lita, ai kuɗaɗen ai shugabannin mu sace wasu ke, ai shi ne abu magana.
Da ni da kai muna ganin kuɗaɗen, ai sacewa ake. Ai da ana amfani da kuɗaɗen mai nan, ai da tun ba yau ba, da ni da kai da mun wuce abin da yake muke yanzu tsammani a rayuwar. Da Najeriya ta wuce abin da take tsammani a doron kasa. Kuɗaɗen wawura ake aje a tafi da shi. Saboda haka da talakan Najeriya ba zai ci mu galaban wannan hawa-hawan farashin mai din ba.
To amma kana To amma kana ƙoƙarin yaba ma kamfanin mai na Dangote, amma kuma shi kanshi yayi ƙari wajen ɗaya har sau uku cikin sati guda.
Abun takaici.
Duk da haka da ya cancanci yabo?
Dole ne, ta zama dole ne.
Ya zama dole?
Ta zama dole. Kai sanin kanka ne a matsayin ɗan jarida. Akwai crude oil fa na America yake kawowa. Yana kawo crude oil ya tatsa, ya yi refining ɗinsa a nan. A maimakon a sayar masa 100% a Najeriya ɗin. Kaga market monopoly da mugunta da baba iri irin 'yan siyasar Najeriya, an hana shi. Kalilan ake saida masa. Da ana sayar masa mai 100% so abin so supply ɗinsa a Najeriya, kaga ai da abin zai zo da sauƙi.
To wannan To bari mu koma dai, muna nan har yanzu akan tattalin arziki da yadda wannan yaƙi zai shafi tattalin arziki a Najeriya.
Wannan shine abin dubawa.
Muna ganin cewa lallai idan aka sami ci gaba da samun tashin gwaron zabi akan farashin albarkatun man fetur, to hata masu yin kitso, masu walda, masu ɗan kanikanci na wasu abubuwa wanda suke aiki da hasken wutan lantarki, masu ƙananan sana'o'i na hannu, za su iya fuskantar matsala. Ya kake duban wannan al'amari?
Ai wannan kan tabbas ne, sai dai kawai mu yi ta addu'a Allah ta kana kar wannan yaƙin ya daɗe. Ai na faɗa ma da farko, duk kowa sai ta shafa. A dalilin shafan wannan shi yasa Allah da ya halicce mu yake tsinewa duk mai tada fitina. Saboda fitina in ta tashi ba zai tsaya a kan ya shafi ne da bayin Allah ba ba su sha ba. To wannan shi ne yau ɗazu da duka duka bai wuce awa ɗaya ba, na yi waya da wani a Yola, yake ce mun mai fetur ya haura zuwa ₦1,500. Kaga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau kaɗai. Jiya an kwana da man fetur tana ₦1,100, yau an tashi tana 1,500. To kaga dole ne, kaga farashin mota da farashin abinci da wasu farashin babin da wani duk abu da kake tsammani duk sai ya haura. Kaga ɗaya ne yana ɗore akan
Kamun wayan.
America da Israel sun jaza mana masifa wanda ba mu shirya mata ba.
Haka ne, kuma masifar ta shafi duniya baki ɗaya, har ma ka ce har da su ƙasashen Amurka da Isra'ila.
Kwarai da gaske.
To wato wanda ya jawo ruwa dai, tsuntsun da ya jawo ruwa shi ruwa kan jefa.
Ai wannan ruwan ba wannan ruwan ba Da ta ja ruwan kaɗai ba.
Zan kira shi kai tsaye. Shi ma wannan in yaki za mu yi telefon da shi.
Ta daki tsuntsayen da ma ba san da wanda ya ja ruwan ba.
Ci gaba.
Kaga ba amfani.
To
Kaga Allah wadai da irin wannan masifa.
To Malam Comrade, muna godiya da wannan gudunmawa taka, amma kar ka tafi saboda network ɗin nan, za mu koma ta wayan tarho in muka ɗan tashi hutun rabin lokaci, mu za mu kira ka kai tsaye.
Okay.
Insha Allah. Yawa muka ce kamar yadda kake bayani, wannan al'amari yadda zai shafi tattalin arziki na ƙasashen mu, musamman ma dai yadda ka ba da misali da abin da farashin mai ya tashi a Yola, babban birnin jihar Adamawa. Kuma wannan matsala ba wai Yola ne kawai ba, duk ma Najeriya ma da sauran ƙasashe, abin kamar yadda kai bayani. To ina mafita a irin wannan al'amari da muka samu kanmu a matsala?
Kaga shi yasa kullum ake ta kwaɗaita ma al'umma, in za ku zaɓi shugabanni, ku a riƙa hattara, al'umma su riƙa hattara da irin shugabannin da ake zaɓa. Saboda in aka je aka zaɓi wani mahaukaci ko wani marasa hankali, zai zo ya yi wani katobara ta shafi al'umma gaba ɗaya. Yanzu ka gani da Netanyahu, Prime Minister na Israel, da kuma wannan Donald Trump ta shugaban kasan America, kaga yanzu sun jaza ba duniya gaba ɗaya fitina. Wannan fitina din at the end of the day zai result into third world war.
Ko da shike su ma yanzu sun san cewa ciki magayi, su ma suna ta neman yadda za a yi a yi sulhu. Iran kuma ta ce an yaudare ta sau biyu ko zuwa uku akan sai an zo an hau teburin sulhu, sai su je su far mata. Don haka karon nan za su kare kansu, su kare mutuncinsu, su kare mutuncin al'ummarsu. Ba za su yadda ba, ba za su hau teburin abin nan sulhu da Amerika ba. Kaga kuma in suka yi haka, kaga sun yi daidai, saboda an yi ɗaya sun yaudare su, an yi na biyu an yaudare su, an yi na uku an yaudare su, gara a yi ta ta kare. To kaga a yi ta ta kare din, kaga duniya yanzu, ni karan kaina shekaran jiya na zanna na yi lissafi, ƙasashe sun kai ƙasashe kamar 15 wanda Iran ta kai hare-hare inda akwai interest na America a wurin, wanda mutanen kasan kaga abun ta shafe su, ba dukiyan kasan America ba. American din karan kanta, daular America ne da Israel sun yi asara na fitan hankali, billions of US dollars asaran abin nan kayakin yaƙin da ta yi. To ina amfanin sa yanzu? Da misali kaga lokacin Donald Trump, lokacin George Bush, ai sun nemi su kai ma Iran farmaki Iran, amma aka hau teburin sulhu, aka yi sulhu, wannan abun bai faru ba. Sun kai dai kan abun, Allah sawaka, Allah kyauta, abun ba daɗi.
Amin. To ɗazu kana bayani cewa yawancin
Mummunan shugabanci ba ta da kyau.
Da wannan bayani da kai na cewa a ƙasashe su tabbatar suna zaɓen shugabanni na gari domin kasancewan irin wannan. To ai kaga kamar su ƙasan Amurka da ƙasar da Isra'ila su ne suka toni faɗan nan a Iran. Kuma gashi abin ya zo yana so ya zama wani abu na daban.
To ai abu da nake nuna maka, ai Obama, Barack Obama, an nemi yayi haka yaƙi. Bill Clinton an nemi haka yaƙi. Akwai shugabannin ƙasar America wanda sun kai uku zuwa huɗu, an nemi su yi faɗa da farma America ɗin ta ƙi yaƙi. Ai abin da Wannan Benjamin Netanyahu ya nemi haɗaka da sauran wasu shugabannin ƙasa kusa kusa na Joe Biden.
Iran.
Joe Biden ya ƙi ya biye masa, amma da yake aka samu mai hankali irin kamar sa ya yadda masa, baka gani ba yanzu an afka duniya gabaki ɗaya a rigima. Ai shi ne ake nike muke ma matashiya.
Haka.
Inda mutumin hankali ne, ai zai fiye a sa professional team ai assessing menene illolin wannan, illolin yaƙin nan, shin zai fi illolinta da tasirin illolin ya fi kuma ko kewun yinta ko kuma babu. Ai sai an zanna an yi evaluating tukuna kafin na yi abu, amma ba sai an yi evaluating ba, an je kawai an far musu.
Kuma gashi yanzu wankin wankin
Amfani ta kuma a ƙarshe wasu ƙasashen duniya su sai sun shiga yaƙin nan. In dai har yaƙin nan za ta ci gaba, ƙasashen duniya da yawa sai sun shiga. Rasha za ta zama involved, China za ta zama involved, Japan za ta zama involved. In waɗannan ƙasashen sun zama involved, to kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne.
Me dalilin da kake ganin wayannan ƙasashen za su shiga ciki nan gaba?
Ai su ma suna da interest, suna da economic interest a ƙasar Iran. Suna da haɗaka, suna da abu na kawanceceniya na mu'amalar ta arziki da mu'amalar ta siyasiya. Kamar da ni da kai muna abokanta, kana amfana na, ina amfana ka, sannan wani ya zo ya ce zai far mani, zai sa ni asara, ba za ka shiga ka kare ni ba, ka taya ni faɗan ba? Ko ai abin da yake faruwa ne. Saboda in aka jaza mun asara, an jaza maka asara kai ma. Yanzu India da tana sayan mai a Iran, China tana sayan mai a Iran, ko ba gaskiya ba? Da wasu Japan da wasu sauran ƙasashe. Amma yanzu wannan yaki na ina za su samu? Sun koma suna negotiate da Rasha. Rasha da aka ce an mata takunkumi, a kar a sayi mai nata, an kaurace gas ɗinta, gashi an dawo a ƙasar Rasha. Ina amfanin faɗa to? Ka ga bakon bakon baya kenan, in ji Malam Bahaushe.
To ganin cewa wannan faɗa kuma kamar yadda ka bayyana ma da bakinka cewa zai sanya Najeriya ta samu kuɗi masu yawan gaske. Amma inda gizo ke saƙan cewa kamar yadda kai zargi cewa kar ana, ko kuma in ce ka nuna tsoron cewa kar ma a samu kuɗin kuma, amma wasu su zara kuɗin, wato wasu su rubuta ciki da shi, wato dai su sace.
Ai ba magana zargi ba ne. Muna Najeriya, mu 'yan Najeriya, haifuwan Najeriya, sama da shekara 50 muna Najeriya.
To ai kuma bita ko wai ganin cewa wannan Ba a ma riga an fara samun kuɗin ne kawai, ba ma a je wani
An fara samun kuɗin, amma abin da nake faɗa maka, tun ba a fara samun kuɗi ba, tun ana samun kalila, ana nan muna ganin shugabanni suna rubda ciki da kuɗaɗen talakawa da kuɗaɗen ƙasa. Me ake yi? Wa'anda ake kama din saboda kawai suna faɗan siyasa ne, amma wa'anda ake zama a sha sha'i da su a teburi ba a kama su, ba a kama su.
Ok, kana faɗin cewa waɗanda ake kamawa suna faɗa da gwamnati.
Su aka suka dare musu, suka kawo musu.
Sun shiga kana nufin suna adawa, sun shiga wasu jam'iyyu ba jam'iyyar da take riƙe da mulkin ba?
Ce ba za su yi Da adawa da wata da adawa din kai, adawa ta generally, ba ta siyasa ba. Ba na yin ka, shikenan ya zama to tunda ba ka yi na, shikenan kai ma ba zan barka ka zanna lafiya ba. Amma waɗanda ake yi da su ɗin, wanda ake zama a sha shayi kamar yadda na faɗa ma, waɗanda su ake zuwa in aka yi karya su fito su ce eh, lalle karyan nan gaskiya ne. Kaga ai ba a far musu, ba a tinkarar su, ba a yakan su. Amma dukiyar Najeriya da gwamnonin Najeriya da wasu ministocin Najeriya da wasu shugabannin Najeriya da suka yi rubda ciki da su, inda za a samu rabin ta koma asusun gwamnati kuma a yi aiki da su, ai malam, da Najeriya ta kai wata kasa.
To, a comrade, ba za ka yi ma gwamnatin nan kyakkyawan zato ba cewa kila in aka samu wannan kuɗi ga yadda ya kamata a yi amfani da su kuma kila
Malam Abdullahi, muna cikin azumi, kar mu tsaya mu yaudari kanmu da azumi a bakin mu, fi sabilillahi.
To.
Juma'a in za ta yi kyau tun Laraba ake ganin ta, in ji Malam Bahaushe.
Haka.
Yawwa. Mu tsaya, muna wata mai albarka, mu faɗi abin da ya dace.
Wakilin albarkacin wata mai albarkan su ji tsoron Allah su yi amfani da kuɗin.
Albarkacin wannan wata, Allah ya taɓa zukatan duk wani wanda yake da mukami, duk wani wanda yake mulki a Najeriya, Allah taɓa zuciyarsa ya yi abin da ya dace.
Yawwa, dama irin wannan fatan nake bukatan a yi musamman a wannan wata na azumin Ramadan wanda muke neman.
Duk wani wanda yake da mukami, kama daga kansila, kama daga mai anguwa zuwa kansila, zuwa shugaban kasa, Ubangijin Allah ya taɓa zukatansu su yi abin da ya dace.
Tunda dai gaskiya za a samu kuɗaɗe, kuma kuɗaɗe masu yawan gaske.
Dukiyar Najeriya kuma Allah ka kwato mana ka maida mana mu.
Au kuma?
Eh, ƙwarai.
To ya gashi kuma ana yi din, kuma kun ce ana adawa ne.
Na?
Gashi ana ƙoƙarin kwato dukiyar daga hannun wasu wanda ake zargin su cewa sun sace kuɗin, kuma kun ce adawa ake.
Ai mutane da yawa aka san aka suka yi rubda ciki da dukiyar Najeriya, ba a ce komai da su ba. Kuma sai muka ga wa'annan din ai karara alkalma ne ta nuna karara sun ce ba za su yi su ba, su kuma suka ce tunda kamar irin faɗin Malam Bahaushe, wai dan da ta ce uwarta ba za ta bacci ba, ita ma ba za ta bacci ba.
To.
Dan da wai yadda ta hana uwarta bacci, ita ma ba za ta yi ba.
To.
Kaga irin wannan Hausan da take tafiya a Najeriya.
Haka.
In ba za ka yi ni ba a matsayin shugaba, ba za ka goya min baya ba, kai kuma ba zan barka ba sai na nemi a wani abu na yaba maka, in dai har ka taɓa riƙe mulki a Najeriya. To kamar ni yanzu bi ta ku fi sabilillahi, wani mulki na riƙe? Sai dai ba dai za a ce mun wani sharri na wani daban ba.
Eh.
Ka gani?
Wakila.
To Allah sawaka.
Amin. To yanzu a wannan batu da kai sai ya tuna mana cewa gashi ana neman a mai da ƙasar haihuwar mu Najeriya ƙasa mai bin tafarkin mulkin demokradiyya, kuma ana neman a mai da ita mai jam'iyya ɗaya. Ya kake ganin wannan makomar? Domin duk gwamnonin ma in banda, ina jin in banda Bala na jihar Bauchi shine kawai yake wata jam'iyya ta adawa, da kuma sauran waɗanda suke wasu jam'iyyun daban. Amma dai kamar jam'iyyar PDP an mata zigidir.
Ai ka san duk lamarin lamari ne wanda ta kai kololuwan da duk wani mai hankali musulmi sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda masifa ne. Menene masifa? A tsakani da Allah, in muka ɗauki tarihin Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya yanzu, mutum ne wanda ya yi fafatukan tsaye da adalci, tsaye da demokradiyya a ƙasa Najeriya. Ya kai level da Abacha ma zai kama shi, marigayi tsohon shugaban ƙasa Abacha, Janar Abacha, Allah ji kansa da rahama, har ya kai zai kama shi sai da ya gudu ya bar ƙasa. To yau aka waye gari mutumin da yake ta faɗan a yi kafa adalci a ƙasa, Allah ya zo ya bashi mulki, Allah ya azurta shi da mulkin ƙasa. Sai muka zo muka gani abin da da yake tallata daban, abin da yake yi shi ya sha bamban daban 100%. Ratan abin da da yake fafatukuɗa yake faɗa kai, ratansa da abin da yake yi yanzu, ratan ya kai ratan gabas da yamma. To kaga Kaga yaudara ta shiga ciki, ba dattako, ba mutuntaka, ba abin da za a ce za a bashi amana. Wannan ita ce gaskiyar magana, in dai gaskiya za mu faɗa ma kanmu. Saboda inda mutum ne wanda yake son dimokuraɗiyya kamar yadda ya yi ta faɗa tun zamani a ƙarƙashin NADECO da wasu platform daban-daban da suka yi faɗa a kai, da zai bar political parties, kowanne jam'iyya ta sakata, ta wala, ta faɗi abin da za ta faɗa, ta ba shi shawarwari. Da tun tashin farko abin da ake cewa unity government. Unity government shine gwamnatin haɗaka. Zai ce, to, na ci zaɓe, ni mutumin dimokuraɗiyya ne, am a democrat, don haka bari wannan jam'iyya PDP da APC da wani jam'iyyar Labour Party da APGA, ku kawo mutanen ku mu yi forming government of mu forming gwamnatin haɗaka, unity government kenan, wanda da kai policy naku da manifesto na jam'iyyar ku, ku kawo ku yi inject nashi a wannan gwamnati, mu haɗu gabaki ɗaya mu gina ƙasa. Da tun tashin farko da mun ga wannan haka a ƙasa, amma kaga ba mu ganta ba. Yanzu mun ga yadda mesa ne yake haɗe sauran ƙananan dabbobi, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, kana ganin wasu suna sukan wannan mataki da shugaba Ahmed Bola Tinubu ya ɗauka kamar yadda kai ma kake yi yanzu. Amma kuma wasu a ɗaya ɓangaren suna ganin cewa wato akwai walakin gora a cikin miya. Su kansu kila waɗa gwamnoni, misali, mu bada misali, da suke tsallan bakaɗe suna barin jam'iyyar su zuwa jam'iyya mai riƙe da ragaman mulki. Ana ganin cewa suna da kashi ne a gindinsu, shi yasa suke tsoron.
To ai walakin din ai abu biyu ne zuwa uku. Na ɗaya, mutane ne suna da kashi a gindi wanda an ba a biye musu ba za a fallasa su. Na biyu kuma kwaɗayi da talauci da yunwa da kuma ba na son in rasa musu, rashin wadatan zuci, abinda Bature yake cewa greed. Greed. Na gama gwamna, yi gwamna shekara 8, ina so in koma senator, ba na so in zanna a benci. Saboda haka dole ka bari in bi shugaban kasan da kyau da yana mai kyau da baya mai kyau, ni dai in samu nima in tsira a karkashinsa, a ƙarƙashin ajandansa, bari in shiga hamatansa ya fire da ni. Ka gane ko? Abu biyu ne zuwa uku: greed ne da kuma mutum yana dodging abin da ya yi na barna, kada a zo a yi hunting nashi, a yi witch hunting nashi. Kaga wai faɗin Bature wai he who lives in glass houses do not throw stones.
To, wanda yake cikin gidan gilashi ba zai harbi da dutse ba kenan.
Yawwa, kada ya jifa, kada ya wasan dutse, saboda fasa barna zai yi. Ka gani?
To, kana ganin dai kawai tsoro ne da kuma son zuciya.
Shi din ne tsoro da kuma greed, ya ake ce, handama ne ko zan ce?
Babakere da handama, eh, da wawura da handama da babakere.
Da wawura da rashin son barin mulki, son dawwama akan mulki. Ka gani?
Haka ne. To idan mun
Amma idan ba haka ba kam, idan ba haka ba, mutum yana da gaskiyarsa, ya shuka gaskiya, ai ba a jam'iyya ba, ko da babu party zai iya tsayawa ya yi zaɓe ya ci zaɓensa.
Haka. Kamar yadda dai
Me zai sa sai ka bar wata jam'iyyanka da ta maka gata ka koma wata jam'iyya? Kaga rashin gaskiya ne da rashin adalci ne da babakere da son zuciya, ka gani, da su sauransu da sauransu kai.
To, Allah ya kyauta. To, bari mu dawo mu kankare a kan batunmu dai na wancan yaƙi da yake shafan a musamman nahiyar Afirka. Da za a tambaye ka wani irin mataki ya kamata gwamnatocin ba ma Najeriya ba, na Afirka da ƙasashe masu tasowa, sauran ƙasashe da za su iya sauraron ka. Wani irin mataki ya sai ɗauka, domin an ce idan ya kamata kowa ya yi ƙoƙarin ɗaukan mataki na rigakafi.
Yawwa, mataki na farko, kullum ina faɗa, in ba mu zama mutanen kirki, in ba mu zama masu yan yara, mutane, al'umma masu kishin ƙasashensu, masu gina ƙasa ba, to wannan abun rigiman nan mun riƙa samun challenges, mun riƙa samun masifa da bala'i ire-iren wannan za ta riƙa shafan mu ɗaya bayan ɗaya. Yanzu bari misali, a saboda kishin kan irin ƙasa Iraki tun 1970, 1978, 79, Iraki a abin kasan Iran ta san cewa wata rana a kwana a tashi da Israel da America za ta far musu. Suna nan a shirye, Sun shirya sama da shekara 49 suna shirin wannan yaki. Kaga rana ta zo. Mu kuma mai muke shirya ma kasan kanmu a matsayinmu na shugabanni, a matsayinmu na mutanen kirki, a matsayinmu na 'yan kasa? Me muke shiryawa kanmu, kawunanmu, yayin da wata rana wata masifa ko bala'i ko wani tsautsayi irin makamancin haka ta zo mana? Ina ne, ina mafita? Saboda haka dole ne mu gina kasa, dole mu zama dattabin kirki, mutanen kirki, masu gina al'ummarsu, masu gina kasansu, masu plan A, B, C, D. Saboda in masifa ta zo a A, ta shafi A, muna da B da C da D wanda za ta zama mana abun ceto. Saboda haka ina kira ga shugabannin Najeriya da shugabannin nahiyar Afirka da wannan ta zama musu abun horo, ta zama musu darasi.
To wani
Shekara 49 Iran tana shirin wannan rana, gashi ranar ta zo.
To irin waɗannan irin waɗannan ƙasashe
Kaga ko inda shugabanni suke da shi, kaga ko da rana da cikin awa ɗaya da an murkushe su. Yanzu Allah na tuba, a ce wannan abun ta faru da Najeriya ne, ai da inna lillahi wa inna raji'un.
To, ɗazu cikin bayaninka ka taɓo maganan addini, cewa ƙasashe masu tasowa sukan sa addini a gaba maimakon abin da yake faruwa na zahiri. Kuma kowa ya sani cewa ƙasar Amurka nan ba ruwanta da aƙidarka, ko kai ɗan Shi'a ne, ko kai ɗan Sunni ne, ko kai ɗan wani aƙidar ce, duk dai ba wanda bata kai ma farmaki ba. Har aka bada misali, ai Saddam Hussein ɗan Sunni ne, an yaƙe shi.
Kasashe sun kai sama da 20 wanda Amerika ta kai musu farmaki. A je a duba, a yi Google a gani.
In kuma an ce, in kuma mutum ya ce shi a'a, addinin Kirista yake yi, amma kwanan nan ma aka je Venezuela aka kamo Eh, Venezuela aka kamo shugaban kasan kamar an kamo kaza a akurki.
Venezuela. Kaza ne ko bera? Ai kaza tana da daraja. Kamar yadda aka kama bera a daji.
To, ko za ka mana bayani ta yaya ne ƙasashe masu tasowa za su fahimci abin cewa ba addini ba ne, kila akwai wata a ƙasa?
Kasashe musamman irin ire-iren ƙasashen mu kamar ƙasar Najeriya. Najeriya akidanci ya zamanto ya yi katutu a cikin jinin jikin mutum. Har an mun kasance akidanci ya rufe mana, ya lulluɓe mu, wanda ba ma wani abu sai mun ɗauki akidancin mun sa. Wa'incan ƙasashen kuma ba akidanci ba ne. Saboda haka mu bar wa'incan ƙasashen su yi rigimar su, mu mu fuskanci abin da yake damun mu a gaba. Sai ka ga mutum ya fito ya ce ai kaza, ya fito ya yi wani irin zagi, ya fito ya ce abu kaza. Kai ga kanan da matsalolinka, yunwa kaɗai ta haɗe ka, baka yaki yunwa da ta haɗe ka ba. Ka je kana rigima, kana shigan wata sabga, wata rigima da mutanen da sun yi nisa a duniya a rayuwa.
To.
Saboda haka ina kira da 'yan Najeriya su riƙa hattara, su riƙa takasansa da irin abubuwan da suke kirkiro ma kansu da fitintunin da suke kirkiro ma kansu, bai da amfani.
To, tun da yake dai ƙasashen masu arzikin man fetur a duniya wannan kakansu ta yanke saƙa, za su samu kuɗaɗe mai yawa. A matsayinka na mai kare haƙƙin talaka a ƙasar haihuwarmu Najeriya, wani shawara za ka bai wa gwamnatoci irin su Najeriya da sauran ƙasashe da suke da arzikin man fetur ta yadda za su jalauta wannan kuɗaɗe da za su samu masu yawan gaske domin amfanin talakawa?
Ai ba za mu fasa ba. Ba za mu aikin mu mu faɗa musu gaskiya, aikin mu mu nuna musu inda suka yi kuskure, aikin mu mu nuna musu abin da ya kamata su yi a matsayin mu na 'yan kasa, saboda in suka bange ga baki ɗayan mu, mu muke cikin wahala. In suka yi aikin kirki, mu za mu samu walwala. Shawara ita ce a gina ƙasa Najeriya, a gina masana'antun ƙasa Najeriya saboda mu samu dogaro da kai, a ƙara haɓaka refinery na Najeriya, a jiggina su. In ma private za a yi, a gina private refineries irin na Dangote. Dangote a bashi 100% support and supply, yadda za mu samu dependence, independency, ba mu yi mu zama muna dependent a crude oil na America ko na Venezuela ko na wata ƙasa daban ba. Ka gani, mu gina masana'antu, Mu gina makamashinmu, mu gina kawunanmu, mu gina al'ummarmu yadda za mu samu dogaro. Kuɗin nan da ake samu, ba wai za mu je mu yi rubda ciki da su, mu sannan mu ɗibi kuɗin, abun takaici, mu kai wasu ƙasashen Turawa wanda suke yaƙan mu, mu je muna investing a kasan, maimakon mu yi investing a ƙasashen mu. Kaga inda muke cutan kanmu kenan. In ma ka sata, ka gina kansa, ka yi gini mana a kasanka, ka yi investment a kasanka. Me kuma zai sa ka kai a wata kasa wanda in ka mutu ba za ka samu a abin nan ba, control na wannan dukiyan ba?
To,
Kaga wannan shawarwari da zan bayar.
Eh, to amma daga ƙarshe kana da wani sako da zaka aika ma al'ummar Najeriya, musamman ma dai 'yan uwa talakawa waɗanda za su suke shiga cikin wani hali na kakanika?
Mu yi ta addu'a, mu yi addu'a, mu yi ma shugabannin mu addu'o'i. Allah shiryar da su, Allah shiryar da mu, Allah kare mu daga masifa. Wannan kawai, saboda masifa ta riga ta tinkaro mu. Addu'o'in mu da mu'amalat na mu, ayyukan mu na kirki shine zai kwato mu.
To, Amin.
Allah ya fitar da mu.
To, Comrade Umar Bitako, muna godiya da wannan gudunmuwa da ka bamu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri.
Alhamdulillah.
To, madalla. Masu sauraron mu, kun dai ji Comrade Umar Bitako ya ɗauko bayanai dalla-dalla ba jibge na irin matsalolin da Najeriya da sauran ƙasashe masu tasowa za su iya fuskanta dangane da wannan yaƙi da ke faruwa a tsakanin Amurka da ƙawarta Isra'ila da kuma a ƙasar Iran a ɗaya ɓangaren. Kun dai ji yadda ya bayyana cewa hatta su ƙasashen da suka tono tsuliyan dodo, suka tono wannan faɗa, suka fara kai hari a ƙasar Iran, harin da ya hallaka shugaban addini na ƙasar Khomeini da kuma ƙananan yara a wasu makarantu a lokacin da ranar da aka kai wannan hari na farko. Kun dai ji cewa su kansu ƙasashen da suka kai wannan hari suna cikin wani halin tsaka mai wuya. Su ma dai ba daɗin wannan yaƙi suke ji ba, domin ana zaton wuta a maƙera ne aka same shi a masaka. Suna ganin cewa kaman cikin 'yan sa'o'i kaɗan za su gama da ƙasar Iran, sai gashi wankin hula ta kai su dare. Kamar da yadda ƙasar Rasha ne ta riƙa tunanin cewa cikin 'yan awoyi kaɗan, cikin sa'o'i kaɗan za ta iya kai ƙeyar ƙasar Ukraine a ƙasa, sai gashi wata da watanni, duk da ƙoƙarin da shi shugaban Rasha yake yi domin samun nasara a wannan yaƙin, a har yanzu dai ana nan ana fafatawa. Don haka kaga kenan ba kamar yadda su ƙasar Amurka da Isra'ila suka ɗauka ba, cikin 'yan lokaci kaɗan za su gama da ƙasar Iran. Kuma duk wani mataki yanzu da ta ɗauka ita ƙasar Iran ɗin, tana ta ɗauki mataki ne na ba da sani ba sabo. Hatta ƙasashen da suke a ma'amala da ita, waɗanda suke ganin an akwai ɗanyen goyo, irin su ƙasashen China da Rasha ɗin da kuma ƙasar Korea, ana ganin cewa suna ɗaya daga cikin ƙasashen da za su iya taimakawa wajen tabbatar da ganin cewa an kawo ƙarshen wannan yaƙin. Don haka muna ganin da sauran ƙasashe mabukata masu ma'ana, masu sha'awar tabbatar da zaman lafiya a ƙasashen duniya, a doron duniya baki ɗaya, muna fata za su shiga cikin tsakani domin gaggauta kawo ƙarshen wannan yaƙi da ake ta ci gaba da ɓarnan dukiyoyin jama'a da kuma rayukan jama'a ba ƙaƙƙautawa. Allah kaɗai ya san irin rayukan da wannan yaƙi ya laƙume ya zuwa yanzu. Don haka ashe akwai buƙatar ganin cewa wasu ƙasashe, musamman ma dai waɗanda ya kamata su shiga tsakani, sun shiga tsakani domin tabbatar da kawo ƙarshen wannan yaƙin. Manufarmu dai a wannan tasha ta PNB shine a samu zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar haihuwarmu Najeriya da sauran ƙasashe gaba ɗaya a duniya. Manufarmu ne mu ga an kawo ƙarshen wannan yaƙin da kowa ya fara ji a jikinsa, musamman ma a ƙasashe masu tasowa da suke da albarkatun man fetur, wanda yake kuma tashin gwauron zabbin farashin man fetur a kasuwannin duniya ya shafi kayayyakin masarufi, musamman ma na abinci da sauran abubuwan mu'amala yau da kullum na kyautata rayuwar al'umma, sun yi tashin gwauron zabi a ƙasar mu Najeriya, kuma a Najeriya a ko'ina. Don haka kenan mu ma Najeriya muna da buƙatar ganin an kawo ƙarshen wannan yaƙi cikin gaggawa domin ci gaba da yaƙin. Allah kaɗai ya san halin da za mu iya shiga na tsaka mai wuya. Allah ya kyauta. Don haka da yake lokacin ya kawo jiki, a nan za mu yi sallama da masu kallon mu. Saboda haka a madadin shi Comrade Umar Bitako wanda ya bada gudunmuwarsa cikin wannan shiri a yau.
Ni Abdullahi Umar Kwarbai, a madadin hukumar gudanarwar wannan gidan talabijin na PNB, nake cewa sai wani jikon.
Da samun haske hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin siyasar Najeriya yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya yau na PNB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin siyasar Najeriya yau